Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A ga dukkan masu bibiyar mu a wannan channel din, ina son isar mana da wani sako guda biyu a takaice insha Allah. Sako na farko shine dangane da darasin da zai biyo bayan Computer Basics, shine Operating System Management insha Allah, wanda zai taimaka mana domin mu iya sarrafa kwamfuta. Operating system, ba tare da shi ba, ba za mu iya sarrafa wannan abin da muke gani na kwamfuta ba. Za mu iya cewa shine abin da ya shiga tsakaninmu da hardware, kai mai amfani da kwamfuta, da kuma gangan jikin kwamfuta, har muke iya amfani da ita yadda ya kamata. A cikin Operating System Management za mu iya sanin yadda za ka yi amfani da kwamfutan, file management, yadda za ka installing ɗin kowane kalan application, sannan da yadda za ka sanya operating system ɗin karan kanshi tun daga kan Windows, Kali Linux, Ubuntu da sauran makamantansu. Insha Allah matuƙar kana bibiya za ka san yadda za ka yi amfani da kwamfuta yadda ya dace, domin operating system kamar wani fanni ne na yadda za ka yi amfani da kwamfutan yadda ya dace ba tare da wani matsala ba. Idan har ka ƙware wajen operating ɗin kwamfuta, ka san operating system yadda ya dace, kai da kanka za ka kare kanka daga masu attacking kwamfutan ka, sannan kuma za ka kare kanka daga kamuwa da dukkanin virus da ma ƙarin wasu abubuwa da dama wanda sai a cikin darussan za mu bayyana su. Na san matuƙar kana amfani da kwamfuta, akwai lokacin da matsala ta taɓa samun ka, ka ɗauki kwamfutan ka ka kai ma injiniya ko kuma IT professionals domin su solve maka wannan matsalan. Eh, za mu iya cewa kashi 80% na matsalolin kwamfuta yana da alaƙa da operating system. Ko kai ɗalibi ne ko kuma kai mai amfani da kwamfuta ne, matuƙar ka taɓa kai ma wani kwamfutan ka ya sa maka operating system, wato ko ya mata formatting, ya sa mata Windows, dukka a cikin operating system management za mu san yadda za ka sanya Windows, za ka sanya wasu daga cikin operating system ɗin ma akan kwamfutan ka ba tare da ka kai ma wani ba, duka za ka iya yi da kanka. Sannan kowane kalan software kake so akan kwamfutan ka, duka inda ka biyo cikin wannan jerin darussan da za su biyo, insha Allah kai da kanka za ka iya kai, za mu iya cewa kawai za ka koyi kwamfuta completely ɗinta yadda za ka yi operating ɗinta. Kada ka bari a baka baya, ka je ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin ka samu wannan darasin kada ya wuce ka kwata-kwata. Sannan a gefen operating system management playlist ɗin shi, insha Allah muna so mu ƙara da wani playlist ɗin again, amma wannan za mu bar shi zaɓi ga masu bibiyan mu domin su bayyana mana a cikin waɗannan courses ɗin guda shida da lissafo, shin wanne suke so mu ƙara da shi haɗe da operating system, ko kawo muku su a jere. Na farko shine Office package, wato inda za mu yi amfani da Microsoft Word, Excel, PowerPoint da sauran makamantansu. Sai kuma na biyu graphics design, inda za mu yi amfani da irin su CorelDRAW, Photoshop, Adobe Illustrator. Sai kuma na uku networking, inda za mu iya sanin yaya kwamfutoci suke interacting da junansu a network, sannan mu san networking components. Sannan duk mai son ya koyi cyber security, networking yana daga cikin abin da kake buƙata kafin ka tsallaka zuwa ga cyber security. Sai na uku shine electronics, wato yadda za mu san dukkanin waɗannan electronics devices ɗin da muke amfani da su, kayayyakin lantarkin nan, hatta cajar wayanka, ita kanta wayan naka, shin asali ta yaya suke aiki, ta yaya suka samu asali, duka a cikin electronics. Koko kuna son mu shiga fannin yadda za mu baiwa kwamfuta umarni, wato programming, domin mu fahimci yaren kwamfuta kuma mu san yaya ake baiwa kwamfuta umarni ta hanyar amfani da yaren da kwamfuta take ji, wato programming language. Koko na ƙarshe video editing. Ku yi mana comment da course ɗin da kuke so, za mu duba mu ga waɗanda comments ɗinsu suka fi yawa, za mu ɗauka mu jona shi tare da operating system. Sai kuma magana na biyu da nake so na yi shine dangane da bidiyon da muka saki recently akan kyauta ta musamman da muka ce za mu bayar. Har yanzu bidiyon yana nan a YouTube channel ɗinmu ga waɗanda ba su kalla ba. Tambayan da nake yawan samu shine yaushe ne za a bayyana mana waɗanda suka ci wannan kyautan, sannan ina kyauta na? So na yanke shawarar zan bayyana a cikin wannan bidiyon. Dalilin da ya sa ban mu saki bidiyon menene amsar ba, sannan kuma da waɗanda suka ci wannan kyautar, shine mun sa target, in ba ku manta ba, cewa mutane 10 farko da suka amsa tambayar daidai. Amma unfortunately abin da nake gani a comment ɗin mutane, duka ba za su wuce mutum biyu waɗanda suka amsa tambayar daidai yadda ya dace ba. Da yawa mutane sun yi ƙoƙarin amsa tambayar, amma exactly yadda muke son amsa tambayar za mu iya cewa mutum biyu. So mun yanke shawarar har yanzu sai mun yi reaching target ɗin. In har baka kalla ba, ya kamata ka koma ka kalla bidiyon, sannan kuma ka amsa da tambayar daidai yadda ya dace domin kai ma ka samu kyautar. Har yanzu kyautar tana nan. Matuƙar muka samu adadin mutanen da muke buƙata, mutum 10, za mu fito mu bidiyo mu bayyana waɗanda suka ci domin mu ba su kyautansu, sannan kuma za mu bayyana menene amsar. In baka kalla ba, yana nan a YouTube channel ɗinmu, kuma yana nan a profile ɗina na TikTok, in ka duba za ka iya ganin shi. Na gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba, kuma ina sauraron comment ɗinku.